Gwamnatin tarayya ta ce babu shugaban ƙasa da aka gayyace shi bikin cika shekaru 63 da samun 'yancin kan Najeriya wanda aka shirya gudanarwa a ranar 1 ga watan Oktoba. Gwamnatin ta ce ta ɗauki matakin ne domin ganin an rage kashe kuɗaɗen gwamnati a ɓangaren da ba su da muhimmanci. Sakataren gwamnatin tarayya George Akume ya bayyana cewa bikin na bana zai zama a sauƙaƙe ba tare da wata babbar sharholiya ba, musamman la'akari da yanayin tattalin arziki. Ya ce a lokacin rantsar da shugaban ƙasa an gayyaci shugabannin ƙasashe 53, don haka ba a gayyaci kowane shugaba ba a yanzu. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Legas ta tabbatar da Babajide Sanwo-Olu a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Legas. Yayin zaman yanke hukunci a yau Litinin, kotun ta kori ƙarar da Gbadebo Rhodes-Vivour na Labour Party suka shigar suna ƙalubalantar nasarar APC, sai dai kotun ta yi watsi da ƙarar. Ɗan takarar gwamna na jam'iyyar LP da takwaransa na jam'iyyar PDP Olajide Adediran, wanda aka fi sani da Jandor, su ne suka ƙalubalanci nasarar gwamna Babajide Sanwo-Olu na jam'iyyar APC a zaɓen da aka yi a ranar 18 ga watan Maris. Jami'ar Tarayya ta Gusau da ke jihar Zamfara ta ce ya zuwa yanzu an ceto ɗalibai 14 da leburori biyu waɗanda 'yan bindiga suka sace a daren Juma'ar da ta gabata. A wata sanarwa da hukumar jami'ar ta fitar ta ce a jimilla an ceto mutum 16, ɗalibai 14 da ma'aikata guda biyu tun bayan faruwar lamarin. Sanarwar ta ce ɗaliban waɗanda suka fuskanci yanayi mai firgitarwa a hannun 'yan bindigar tuni aka haɗa su da iyalansu. Hakanan sanarwar ta buƙaci ɗalibai da malaman jami'ar da su ci gaba da tafiyar da lamuransu kamar yadda suka saba. Kawo yanzu jimillar bashin da gwamnatin Tinubu ta karɓo daga Bankin Duniya a cikin wata 4 ya kai dala biliyan 2.15, wato kimanin naira tiriliyan 1.6. Hakan na zuwa ne bayan da shugaba Tinubu ya ciyo ƙarin bashin naira biliyan 533, wato dala miliyan 700 daga bankin da nufin bunƙasa ɓangaren ilimin 'yan mata da kuma ba su tallafi a Najeriya. Karo na uku kenan a cikin wata 4 da gwamnatin Tinubu ta samu bashin Bankin Duniya bayan hawanta a watan Maris. Da farko Tinubu ya ciyo bashin dala miliyan 750 domin bunƙasa ɓangaren wutar lantarki. A karo na biyu ya samu rancen naira biliyan 383, wato dala miliyan 500 domin tallafawa mata. Sai kuma bashin naira biliyan 536 da ya ciyo a yanzu na bunƙasa ilimin 'yan mata da kuma ba su tallafi. Philippines ta ce ta cire wani shinge da China ta sanya domin toshe jiragen kamun kifi na Philippines daga shiga wani yanki da ake rikici a tekun kudancin China. Jami'an tsaron gaɓar tekun Philippines sun ce shugaban ƙasar Ferdinand Marcos Jr. ne ya umarce su da yin hakan. Manila ta ce China ta keta haƙƙinta na kamun kifi tare da katanga mai tsayin mita 300 a yankin Scarborough Shoal. Ƙasar Sin ta yi iƙirarin sama da kashi 90 na tekun kudancin China kuma ta ƙwace tekun a shekarar 2012. Sai dai Beijing ta kare matakin da masu tsaron bakin tekun suka ɗauka, tana mai cewa matakan da suka wajaba ne. Katangar ta haifar da haɗari ga kewayawa, ƙarara ta keta dokokin ƙasa da ƙasa.